A matsalar kam, kamar yadda mutane suka riga sani, abu ne da ya gagari gwamnati bisa abin da muke gani a ƙasa. Amma ba wai ya gagari gwamnati ba ne ba, akwai abin da ake kiran shi political will, niyya a yi abin da ya dace. Ina ganin wannan shine babbar matsalar tsaro a ƙasarmu. Kowa ya riga ya sani, ba a ƙasar ba, a arewa maso gabas na Najeriya ba, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya da wasu ɓangarori na Najeriya suna fama da wannan matsalar tsaro ɗin. Amma idan ya kasance shi wanda zai tsare shi ma ana kau da shi, ka ga nuna cewa akwai gazawa daga ɓangaren sojoji, za a iya cewa kuma akwai gazawa daga ɓangaren gwamnati. Amma duk abin da yake faruwa shine an ƙi a yi abin da ya dace a lokacin da ya dace ga gwamnati. Mun sani jami'an tsaronmu suna da jawabai, suna da bayanai masu gamsarwa, sun san kusan duk wani abu da yake faruwa a cikin rashin tsaro na ƙasar nan. Amma ka san aka ce gaba da gabanta. So dukkansu dole sai sun yi magana a ce a yi kaza ko kuma kar a yi kaza. So idan har za a samar da bayanai cewa a yi kaza, a ƙi yin abin da ya dace, to dole za mu samu kanmu a cikin irin wannan yanayi da muke ciki. Sannan kuma mun san cewa wannan ɓangaren matsalar rashin tsaro ba abu ne da ya shafi gida ƙasa Najeriya. Abu ne da ya shafi, zan iya cewa gabaki ɗaya Afirka, musamman Afirka ta yamma, yankin tafkin yankin Chadi, ya shafi wasu ɓangarori na wasu ƙasashe da dama. Amma abin tambaya shine wani lokacin ba wai mutanen da suke yin wannan kisan ba da ta'addanci makama. Abin da zaka tambaya shine, shin waɗannan makaman a ina ake yin su? Shin waɗannan makaman daga ina ake shigo da su? Shin su wane ne suke shigo da wannan makaman? Shin idan an shigo da wannan makaman sun ƙare, wa ake sabunta su? Waɗannan wasu tambayoyi ne da su jami'an tsaro sun san amsoshin tambayoyin. Mafiya yawa ana zargin cewa daga cikinsu ma akwai waɗanda suke irin waɗannan abun ko kuma suke jin daɗin gudanar da wannan abu. Domin da yawa yanzu aka ce harkar tsaro ta an samar da tsaro. So wasu abincinsu ya ƙare kenan. So wasu na amfani da wannan damar domin ya zama cewa suna samun abin da za su ci, abin da za su sha. A ƙarshe kuma mutane su rasa inda za su zauna, su rasa inda za su kwana. Amma idan ana son a kawo ƙarshen rashin tsaro, abu ne da mai sauƙi wanda su gwamnati sun sani. Idan har shugabanni za su tsaya su yi adalci, su kyautata wa al'umma, su kyautata wa duk wanda ya kamata su kyautata, su yi abin da ya dace, ba za mu samu kanmu a yanayin da muke ciki ba. Wannan ya nuna cewa waɗanda suke tada ƙayar baya a wannan ɓangaren suna da ƙarfi kenan. Tunda wanda zai tsare ku sun kasa, sun fi ƙarfin shi. Sannan kuma wannan hanyar kowa ya riga ya sani hanya ce da duk hanyoyin da suke cikin jihar Borno har yanzu wannan hanyar ba a iya binta kai tsaye. Talakawa ba su iya bin wannan hanyar ka tashi daga Borno ka tafi ko daga Maiduguri ka je Dambuwa, daga Dambuwa ka je Biu ba. Hanyar dama an sadaukar da ita. So ya nuna cewa wannan wata hanya ce da in dai har gwamnati sun san da wannan hanyar, sun san abin da yake gudana a wannan hanyar, kawai sun zauna ba ruwansu a ciki domin suna samun wani abu da ciki. Amma in bar da haka, ta ya za a ce duk kusan hanyoyi an buɗe su ana iya bi, amma ita wannan hanyar ba a iya binta? Sai dai kawai idan lokaci wani abu ya ɗan taso, sai jami'an tsaro ce bari mu je mu yi wani abu. So amma in ka ga irin wannan abin ya faru, so kai bincike a ƙasa, za ka san cewa akwai wani babban dalili da ya sa. Dalili shine wannan hanyar mun riga mun sani an sadaukar da ita ga masu tada ƙayar baya. An sadaukar da ita wannan hanyar. So duk wani abu kuma da zai shiga wannan hanyar dole za su kau da shi.
An sadaukar da ita kamar yaya?
Eh to, ba a bi. Wanda zai je Dambuwa wani lokacin sai dai ya zagaya. Wanda zai je Biu sai dai ya zagaya. Tunda sojojin ma ba su tsira ba. So kamar an ce wannan mun bar muku wannan ku ta harkar ku. Mu kuma mu je da wannan harkar. Kamar an ja layi ne. So duk wanda ya tsallaka wannan layin ya tsallaka. So duk waɗanda ga an karkashe ɗin za ka ƙoƙari suke su suna son za su buɗe wataƙila. Kaga kenan ana ƙwace wa abin da aka bai wa wasu. So ina ganin wannan shi dalili, amma idan gwamnati tana so, wannan wani abu ne mai sauƙi domin suna da bayanai, sun san me yake faruwa a wurin, akwai technology da ake da shi da makamantar haka.
Jami'an tsaro suna yin ƙoƙari, amma ka sani tsarin jami'an tsaro yana buƙatar akwai doka daga sama zuwa ƙasa. Shi yasa akwai commander in chief, babban wanda zai ba da doka. Idan na ƙasa ya yi abin da ya dace, na sama bai abin da ya dace ba, dole za mu samu kanmu a cikin wannan yanayi. Misali, na ce da kai akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza. Akwai matsala kaza, akwai matsala kaza. Abin da nake buƙata baka bani ba. Matsalar kaza baka warware ta ba. So kaga dole za a samu irin waɗannan abubuwan da ake magana. So idan har ana son a samu sauƙi, shugabanninmu sai sun tsaya tsayin daka, sun samar da abubuwan da suke sa mutane masu juya baya, su tada ƙayar baya ɗin. Ba ilimi ingantacce, ba tattalin arziki, ba kasuwanci, ba harkar lafiya. Talauci ya yi babakere a cikin zukatan mutane. Sannan kuma wasu suna kawo muku abu su yi amfani da shi. Dole waɗannan abubuwan, in ba a kawar da waɗannan abubuwan ba, zai wahala a samu sauƙin zaman lafiyar da ake magana. Ai ba kawai jihar Borno kaɗai ba. Mun ga abin da ke faruwa a Zamfara. Mun ga abin da ke faruwa a Niger. A the same wannan lokacin abin da ya faru a Kebbi, yara a makaranta an sace su. 'Yan mata suna makaranta an sace su. Ba kuma shine na farko ba, ba shine na biyu ba. Mun ga abin da ke faruwa a Zamfara. Mun ga abin da ke faruwa a Katsina. Mun ga abin da ya faru a Kwara. Banda kuma sauran abubuwan wanda ba a yi bayani a kansu ba. So idan har ba mu zauna ba, mun yi tsakani ga Allah, sannan kuma mun buɗe ba, mun yi domin ci gaban al'umma, to duk wannan abin da ake yi zai wahala ya kawo ƙarshe.